أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Maɗaukakin sarki godiya da ya dawo da mu a cikin wannan masallaci na Darul Hadis mai albarka wanda yake anguwar Tsimitau a wannan rana ta Lahadi, dare na Litinin, wanda ya yi daidai da 28 da wata na huɗu, shekarar hijira 1445, wanda ya muwafaka da 12 da watan 11, shekara ta 2023. A wannan majalisinmu na mako-mako da muke gabatar da karatun littafin Adabul Mufrad na babban malami Imamul Bukhari, wanda ya rasu hijira na da shekara 256, Allah ya gafarta masa. Za mu tashi babi na 221, hadisi na 491 a wannan darasi namu na 42 a wannan littafi. Babu kafaratul marid, tare da ɗan uwa Imam Malam Muhammad.
باب كفارة المريض. قال حدثنا إسحاق بن العلاء قال حدثنا عمرو بن الحارث قال حدثنا عبد الله بن سالم عن محمد الزبيدي قال حدثنا سليمان بن عامر أن غطيف بن الحارث أخبره أن رجلا أتى أبا عبيدة بن الجراح وهو وجع، فقال: كيف أمسى أجر الأمير؟ فقال: هل تدرون فيما تؤجرون به؟ فقال: بما يصيبنا فيما نكره. فقال: إنما تؤجرون بما أنفقتم في سبيل الله واستنفق لكم. ثم عد أداة الرحل كلها حتى بلغ عذار البرذون، ولكن هذا الوصب الذي يصيبكم في أجسادكم يكفر الله به من خطاياكم. قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا عبد الملك بن عمرو قال حدثنا زهير بن محمد عن محمد بن عمرو بن حلحلة عن عطاء بن يسار عن أبي سعيد الخدري وأبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما يصيب المسلم من نصب ولا وصب ولا هم ولا حزن ولا أذى ولا غم حتى الشوكة يشاكها إلا كفر الله بها من خطاياه.
Na'am. Imam Bukhari ke cewa babu kafaratul maridi, babi na kafarar maras lahiya. Wannan hadisi na 491 da Imam Bukhari ka a wannan littafin nasa hadisi ne hasan, malamai daban-daban sun fitar da shi. Imam Bukhari ya ka isnadin sa tun daga Ishaq ibn al-Ala, yake cewa daga Amr ibn al-Haris, daga Abdullahi ibn Salimin, daga Muhammad ibn Zubaidi, yake cewa daga Suleiman ibn Amir, yake cewa anna Gutaifa ibn al-Haris akhbarahu, daga Gutaifa ibn al-Haris ya labarta masa cewa anna rajulan ata Aba Ubaida ibn al-Jarrah, ɗaya daga cikin waɗanda suke tare da Aba Ubaida ibn al-Jarrah ya zo ziyararsa, wa huwa waji'un, baya da lafiya, yana da rashin lafiya da ya kama sa. Faƙala, sai ya ce da shi: kaifa amsa ajrul amir, ya lada shugaba ta wini, kenan ya jikin shugaba? Saboda mun sa Aba Ubaida bin Jarrah yana ɗaya daga cikin kumandodi na musulunci wanda ya jagoranci buɗe Baitul Maqdis. A lokacin da ya samu cin wannan nasara, har aka kira Sayyidina Umar, yana gwamna, yana shugaban muminai a garin Madina, ya zo da kansa ya amshi makullan buɗe Baitul Maqdis. To Aba Ubaida bin Jarrah shine ake cewa baya da lafiya, aka zo ziyararsa, har aka tambayar sa ya kamar jikinsa yake. Faƙala, sai yake cewa: hal tadruna fi ma tu'jaruna bihi, shin kun san cikin abubuwan da kuke iya samun lada a wurin Allah akan su? Faƙala, sai ce: inna ma bima tusibuna fi ma nakrahu, duk abun da yake samun mu, abun da ba ma so ga jikin mu ko ga dabbobin mu ko da gidan mu ko ma ga menene namu, in dai wannan abun ya sami mu muka yi haƙuri, muna iya samun lada a wurin Allah.
Faƙala, sai ya ce da shi, inna ma tu'jaruna bima anfaqtum fi sabilillah, kuna samun lada cikin duk ciyarwar da kuka yi wajen ɗaukakar da addinin Allah, wastunfiqa lakum, ko kuma aka ciyar da ku wannan abun, summa adda adatar rahal kullaha, hamma ga baki ɗayan abun da za a azama doki ko raƙumi wanda za a tafiya da shi wajen ɗaukar da karmar Allah, mutum zai samu lada akan haka, hatta balagal izara albirzawan, ko da ma abun nan da raƙumi ko doki yake zubowa na miyansa wanda suke kama abun da ake ɗama su da shi, igiyarsa, to wannan mutum zai samu lada akan haka. Birzawan shine raƙumma waɗanda ko dawaki waɗanda ba irin na gari ba, irin na ƙauye. Walakin na hazal wasab, sai ce mai sai dai wannan rashin lafiya allazi yusibukum, wanda yake shafin ku, fi ajsamikum, cikin jikinku, yukaffiru Allahu bihi min khatayakum, wannan wani nau'i ne wanda kansa Allah yake gafarta zunubanku ko yake gafarta kurakuranku. Wannan hadisi yana tabbatar da cewa ashe duk abin da zai samu mutum musulmi ko mutum mumini na rashin lafiya, to kafara ce ta zunubi Allah yake masa. Kinan ba rashin lafiya ba ne ba yayi haka wanda zai tashi baya da komi na lada. In dai mutum ne musulmi rashin lafiya ya kama sa, ko da wani iri ne, to kafara Allah yake yafewa ta zunubansa da yake aikatawa. Kenan kaga sai yake nuna cewa idan mutum ya kamu da rashin lafiya ya dogara da Allah, saboda yana ci gaba da samun lada duk da kwancin da yake yi, in dai musulmi na ko kuma mumini ne. Hadisi na gaba hadisi ne ingantacce wanda Imam Bukhari ya fitar da shi a cikin littafinsa As-Sahih, hadisi na 5641. Imam Muslim ya fitar da shi a cikin littafinsa, haka At-Tirmidhi, ibn Hibban da sauran malaman hadisi. Imam Bukhari yake cewa daga Abdullah ibn Muhammad, daga Al-Malik ibn Amr, daga Zuhair ibn Muhammad, daga Muhammad ibn Amr ibn Khalhala, daga Ata ibn Yasir, daga Sa'id al-Khudri da Abu Hurairah radiyallahu anhuma, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kala yake cewa ma yusibul muslima min nasabin, manzo Allah ya ce ba wani abun da zai samu mutum musulmi min nasab. Abun da ake ce ma nasab shine fara kamuwa ta rashin lahiya, kamar yadda Ibn Asir ya fassara a cikin Al-Bidaya an-Nihayatu fi Garib al-Hadis, ya fassara wannan kalma ta nasab da cewa duk kamuwar ɗan adam da rashin lafiya na farko farko ya fara jin wani zazzaɓi ko ciyan kai ko wani jikinsa ya kiya masa, shine nasab. Wala wasabin, ko kuma rashin lafiya gaba ɗaya ya zo ya ji jikinsa ya kamu da rashin lafiya. Wala hammin, ko kuma damuwa, wala hazinin, ko kuma baƙin ciki, wala azan, ko wata cutarwa, wala gammin, ko kuma wani baƙin ciki mai ƙarhi, hatta shaukatu ishaquha. Manzo Allah ya ce har ƙaya da za ta sokar mutum musulmi ko mumini, illa kaffara Allahu biha min khatayahu, ba ce Allah ya yafe masa kurakuransa akan haka. Kaga ba wani rashin lafiya da zai samu mutum, ko ciyan kai ko masassara ko abin da yake kama da haka, ko kuma mutum ya ji damuwa ko ya ji baƙin ciki ko wani abu ya same sa wanda baya da kyawu, ko da ko kaya za ta soki mutum musulmi ko mumini ko wani abu ya taɓe sa wanda baya jin daɗi a rayuwarsa ko a jikinsa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan abun kafara Allah yake masa na zanubansa. Kaga kenan mumini rayuwarsa gaba ɗaya alkhairi ta, babu inda rayuwa take da daɗi kamar mutum ya kasance musulmi ko ya zamanto mumini. Idan ya zamanto musulmi ko mumini, komai yana iya samun lada a kansa, har rashin lahiyar da ɗan adam zai kamuwa da ita, to zai samu lada a cikin haka. Allah ya cika mana ladanmu. Na'am.
قال حدثنا موسى قال حدثنا أبو عوانة عن عبد الملك بن عمير عن عبد الرحمن بن سعيد عن أبيه قال: كنت مع سلمان وعاد مريضا في كنده، فلما دخل عليه قال: أبشر، فإن مرض المؤمن يجعله الله له كفارة ومستعتبا، وإن مرض الفاجر كالبعير أقله أهله ثم أرسلوه، فلا يدري لم أقل ولم أرسل. قال حدثنا موسى قال حدثنا حماد قال أخبرنا عدي بن عدي عن أبي سلمة عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يزال البلاء بالمؤمن والمؤمنة في جسده وأهله وماله حتى يلقى الله عز وجل وما عليه خطيئة.
Na'am, Imam al-Bukhari ya kawo wannan hadisi na 493, hadisi ne ingantacce. Ibn Abi Shayba ya fitar da kwatankwacinsa a cikin littafinsa Al-Musannaf, haka Imam al-Baihaqi a cikin Shu'abul Iman, da Abu Nu'aym a cikin Hilyatul Awliya, da Ibn Asakir cikin Tarihi Dimashq. Imam al-Bukhari yake cewa daga Ali, yake cewa daga Musa, daga Abu Awana, daga Abdul Malik bin Umair, daga Abdurrahman bin Sa'id, daga babansa Sa'id, yake cewa kuntu ma'a Salman, ya ce na kasance tare da Salman al-Farisi, wa ada maridan, ya ziyarci marasa lafiya, fi Kinda, a wani karce da ake ce ma Kinda. Falamma dakhala alaihi, yayin da Salman ya shigo wajen wannan marasa lafiya, ƙala, sai ya ce da shi: abshir, kayi bushara, fa inna maradal mu'mini, kaga farshin lahiya na mutum mumini, yaj'aluhu Allahu lahu kaffaratan, Allah yana sayya kaffara game da rashin lafiya na mutum mumini, wa musta'taban, da kuma yafuwar zunubansa. Wa inna maradal fajir, shi kuma rashin lafiya na fajiri, kalba'iri aqalahu ahluhu, kamar dai kamar raƙumi ne wanda masu shi suka masa da bebiya, summa arsaluhu, daga nan suka sake sa ya tafi shiga daji. Wala ya dari lima uqila wa lima ursila, raƙumin bai san me yasa aka dame sa ba, aka mai da bebiya, kun bai ma san me yasa aka sake sa ba. Nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, nan Salman al-Farisi, kamar yadda ya ji wannan abun daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana ƙoƙarin kwantar da hankalin wannan masrahiya cewa duk fa abin da kake fama da shi na rashin lafiya, lada ce kake samu kuma yafuwar zunubanka na. Amma wanda ba mumini ba ko ba musulmi ba, idan ya kamu da rashin lahiya, yadda ka san wani dabba ce da aka yi mata da bebiya ko masu ita suka sake ta da shiga daji, bata san me yasa aka sake ta ba, bata san me yasa kuma aka mata wannan da bebiya ba. Kenan babu wata lada da zai samu, saboda da ba musulmi ba ne ba. Kuma duk wanda ba musulmi ba, aikin sa ba za a karɓa ba. Allah ba zai karɓi aikin duk wanda ba musulmi ba ko kuma ba mumini ba. Wannan aikin sa a wurin Allah ba karɓaɓɓe ne ba, kamar yadda Allah yake cewa wa mana'uhum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billahi wa bi rasulihi. Duk wanda ya kafirce ma Allah da manzansa, to ba wani abu da zai samu a wurin Allah, Allah bai karɓa gaba ɗaya aikin da wannan mutumin yayi. To don haka kamar raƙumi ne wanda aka dame aka tura sa, saboda Laraba suna kiyan dabbobi, an san su da haka. To in dabba guda ta kamu da rashin lahiya, to ana fidda tana daga cikin waɗannan dabbobin dan da ta shafa musu rashin lafiya. Idan dabba guda ta kamu, tana iya ta kama duk garge da rashin lafiya. To idan guda ta kamu, sai a sake ta haka ta tafiya, ba san ma inda za ta ba, dan da ta kama waɗanda suke lafiyar su lau. To wannan yana nuna gaba ɗaya babu alkhairi a cikin rayuwar wanda ba mumini ba, ba musulmi ba, babu alkhairi gaba ɗaya cikin sa. Amma mumini gaba ɗaya alkhairi na. Hadisi na gaba shi ma kamar wanda ya gabace sa, hadisi ne sahihul lagairihi, malamai daban-daban sun fitar da shi. Imam al-Bukhari yake cewa daga Musa, daga Hammad, yake cewa daga Muhammad ibn Amrin, daga Salma, daga Abu Hurairah radiyallahu anhu, yake cewa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: la yazalu al-bala'u bil mu'mini wal mu'mina, bala'i ba zai taɓa gushe ma mutum mumini ba ko kuma mace mumina, fi jasadihi, game da jikinsa, ya ji bai da lafiya, kan sana ciyo, cikin sana ciyo, masassara ta kama sa, wa ahlihi, ko kuma iyalansa ba su da lahiya, wa malihi, ko kuma dukiyar da yake da ita ta dabbobi ko abin hawa ko gidansa, ya shiga wani abu na matsala ya samu, hatta yalqa Allah azza wa jalla wa ma alayhi khati'a, sai ya haɗu da Allah baya da wani zunubi a wurin Allah. Duk gaba ɗaya rashin lafiyar da ya fama da shi a duniya, ko iyalansa suka yi fama da shi, ko kuma abin hawansa ko dukiyarsa ta yi fama da shi, to kuma gaba ɗaya za a yafe masa zunubansa akan waɗannan abubuwa. Don haka kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata, rayuwar mumini haka take, da bala'i zai iya samun sa a cikin jikinsa ko iyalansa ko kuma dukiyarsa. Wannan abun dakkace wani abu na da yake musiba gare ka, ai musiba ce mai, amma kuma lada Allah yake sama, yake tarda maka kurakuran da ka aikata a duniya, Allah yake gafarta maka. Na'am.
قال حدثنا محمد بن عبيد قال حدثنا عمر بن طلحة عن محمد بن عمرو مثله وزاد في ولده. قال حدثنا أحمد بن يونس قال حدثنا أبو بكر عن محمد بن عمرو عن أبي سلمة عن أبي هريرة قال: جاء أعرابي فقال النبي صلى الله عليه وسلم: هل أخذتك أم ملدم؟ قال: وما أم ملدم؟ قال: حر بين الجلد واللحم. قال: لا. قال: فهل صدعت؟ قال: وما الصداع؟ قال: ريح تعترض في الرأس تضرب العروق. قال: لا. قال: فلما قام قال: من سره أن ينظر إلى رجل من أهل النار أي فلينظره.
Na'am, Imam Bukhari ya kawo wannan hadisi kama wanda suka gabace sa, shi ma wannan hadisi ne ingantacce, a hadisi na 494 kama ya gabata a baya, hadisi na 495 hadisi ne Hasan. Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin littafinsa Al-Musnad, hadisi na 7395, haka Imam An-Nasa'i cikin Sunan Al-Kubra da Imam Al-Hakim a cikin Al-Mustadrak da sauran malamai. Imam Al-Bukhari ke cewa daga Ahmad ibn Yunus, daga Abubakar, daga Muhammad ibn Amarin, daga Aba Salmata, daga Abi Hurairata radiyallahu anhu yake cewa ja'a arabiyyun, wani balarabin ƙauye ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce da shi, hal akhaztaka ummu mildamin, shin ummu mildam ta taba kama ka? Qala, sai ya ce, wa ma ummu mildamin, mi ake ce ma ummu mildamin? Qala, sai manzo Allah ya ce da shi, harrun bayna jildi wal hamin, shine mutun ya ji zafi tsakanin fatarsa da kuma namansa, masassara kenan. Masassara tana kama duk gaba ɗayan gaɓoɓin jikina. Ƙala la, ya ce a wannan ummu mildan ba taɓa kama ni ba. Ƙala, manzo Allah sai ya ce masa, wa hal su'idda, ka taɓa ciyan kai? Ƙala, ya ce, wa masu'adu, me ake nufi da haka? Ƙala, sai ya ce, rihun ta'taridu bir ra's, shine wani iska ne da yake shiga cikin kan ɗan adam sai kansa ya kamu da ciwo. Tadribul uruq, kuma zai iya sa jijiyoyin ɗan adam su girgiza, su bubbugu gaba ɗaya. Ƙala la, sai ce a shi ma bai taɓa kamuwa da ciyan kai ba. Ƙala, falan ma ƙama, lokacin da balarabin ƙauyen ya tashi, ƙala, sai manzo Allah ce, man sarrahu ay yanzur ila rajulin min ahlin nari ay fal yanzuru, duk wanda yake so ya ga mutum dan wuta to ga ya cawance ne wanda bai taɓa rashin lafiya ba a cikin rayuwarsa. To lariyar mumini ana iya kama sa da rashin lafiya daban-daban, ko ciyan kai, ko masassara, ko wani ciyan ciki, ko kaya ta soke ka, ko wani abu ya buge ka, wannan duka falada kake samu a wurin Allah. To amma kaga manzo Allah ne yana nuna fa wanda ma bai taba kamuwa da irin waɗannan rashin lafiyoyi ba wanda ake kamuwa da su, to wannan mutumin dai shi ma babu wani alkhairi a cikin rayuwarsa. To ko da mumini ne ko musulmi, in dai za a iya cewa akwai wanda zai ce shi ya jima bai rashin lafiya ba, ba bai rashin lafiya ba gaba ɗaya, to wannan jimawa ba kai ba bai nuna ba ka yi. Sannan in ka yi za ka samu ladarka a wurin Allah ta yadda mumine su ma suke samu ko musulmai suke samu idan sun kamu da rashin lafiya. Na'am.
باب العيادة جوف الليل. قال حدثنا عمران بن ميسرة قال حدثنا ابن فضيل قال حدثنا حسين عن شقيق بن سلمة عن خالد بن الربيع قال: فلما ثقل حذيفة سمع بذلك رهط والأنصار فأتوه في جوف الليل أو عند الصبح. قال: أي ساعة هذه؟ قلنا: جوف الليل أو عند الصبح. قال: أعوذ بالله من صباح النار. قال: جئتم بما أكفن به؟ قلنا: نعم. قال: لا تغالوا بالأكفان، فإنه إن يكن لي عند الله خير بدلت به خيرا منه، وإن كانت الأخرى سلبت سلبا سريعا. قال ابن إدريس: أتيناه في بعض الليل. قال حدثنا إبراهيم بن المنذر قال حدثنا عيسى بن المغيرة عن ابن أبي ذئب عن جبير بن أبي صالح عن ابن شهاب عن عروة عن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا اشتكى المؤمن أخلصه الله كما يخلص الكير خبث الحديد.
Na'am. Imam al-Bukhari yake cewa babu iyadati jawfil layl, babi na ziyarar marasa lafiya a cikin dare. Wannan babi hadisi da malam ya fara da shi hadisi na 496, hadisi ne Hassan. Khatib al-Baghdadi ya hikaitar da shi a cikin littafin sa na Tarihu Baghdad da Abu Nu'aym a cikin Hilyatul Awliya. Imam al-Albani a cikin Da'if Adl Mufrad ya ce hadisi isnadin sa da'ifi na.
Saboda cikin isnadin sa akwai Khalid ibn Rabi wanda ake ga cewa majhul na. Imam al-Bukhari yake cewa daga Imran ibn Maisara, daga Ibn Fudail, yake cewa daga Hussein an Shaqiq ibn Salma an Khalid ibn Rabi'i kala yake cewa lamma saqula Huzaifatu ibn al-Yaman, yayin da Huzaifa ya samu rashin lafiya, shekaru sun sha, sami abi zalika rahtul wal ansar, waɗansu mutane da kuma mutanen Madina suka ji cewa ai Huzaifa baya da lahiya, shine sahibu sir Rasulullah, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa wasu sirrori wanda ba wanda ya san su a cikin sahabbai sai Huzaifa ibn al-Yaman. Waɗannan sirrorin shine sanin su wane ne munafukai. To manzo Allah ya gaya muku Huzaifa cewa wane yana cikin munafukai, wane yana cikin munafukai, wane yana cikin munafukai, duka manzo Allah sai da ya gaya masa waɗannan mutanen. Huzaifa a lokacin da Sayyidina Umar ya je wajen sa ya ce ni dai ina ga bana ciki, ko ya ce a baka ciki, ya ce kun bancin ka bazan sake tsarkake kowa ba, saboda dan da ya kasance ya fitinu, amma ana gane cewa wani kamar dai munafiki na idan Huzaifa bai zo ya mai sallah ba. Idan Huzaifa kuma ya zo ya mai sallah sai a ga cewa ba munafiki na ba, saboda munafukai a wancan lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya hana sai musu sallah, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri, ba za a tsaya ba akan kabarin su kuma ba za a musalla ba. Dan haka Huzaifa manzo Allah ya labarta masa waɗannan munafukan. To shine baya da lahiya, sai waɗansu mutane da mutanen Madina suka ji cewa bai da lahiya, fa atahu fi jawfil layli, suka zo mu Huzaifa a cikin dare domin su yi ziyararsa, au inda subai ko kuma kusan asuba suka zo ziyararsa. Faqala sai ce ayyu sa'atin hazi, wani lokaci ne muke? Kulna sai muka ce da shi jawful layl, ai cikin dare ne ake, au inda subhi ko kuma kusan asuba. Qala sai ce a'udhu billahi min sabahin nari, ina neman tsarin Allah daga safiya ta ta kasance a cikin wutar jahannama ne. Qala sai ya ce da su ji'tum bima ukaffinu bihi, shin kun zo da abin da za a mini kafani da shi? Kulna muka ce na'am, eh mun zo. Qala sai ce la tugalu bil akfani, dak ku tsadanta game da sayan likafani, fa innahu in yakul li inda Allah ya khairun, idan dai akwai alkhairi gare ni a wurin Allah, buddiltu bihi khairan minhu, Allah zai musayya mini da likafani wanda yafi alkhairi. Wa in kanat al ukhra, idan kuma ba alkhairi ba ne bake gare ni a wurin Allah, sulibat salban sari'an, wannan likafanin da kuka tsadanta kuka so to zai saurin lalacewa. Qala Idris, qala ibn Idris, atainahu fi ba'd al-layl, mun zo mishi a cikin sashen dare. Wannan yana nuna ana iya ziyarar marasa lafiya a kowane lokaci na wuni ko kuma lokaci na dare, sai dai daga inda za a yi ziyarar sana, ko a gida ko asibiti inda ake iya samu a gansa cikin sauƙi. Wannan kenan babu laihi da an je ziyarar marasa lafiya a kowane lokaci na. Sannan kuma abu na biyu, hadisi yana nuna mana irin ƙarfin imanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga an fa zo ziyarar sana amma yana tambaya an biyo da likafani. Kaga yanzu in kai ne za ka je wajen marasa lafiya kai ziyarar sa ka biya da likafani, sai an taimaka sowa a ce maka dama mutuwar shi kake so, mutuwa kake so yayi. Kaga su likafani fa ya tambaye su kun zo da likafani, suka ce mishi eh lalle sun zo da likafani. Kaga imanin sahabbai kenan, saboda kullum suna tuna cewa lalle za su iya su mutu. Kuma yake ce musu fa likafanin kuma kar ku so mai tsada, saboda a shari'a ba a sayan likafani mai tsada. Wanda yake rayayye, kamar yadda sayyidina Abubakar yake cewa ko Umar, shi yake buƙatar ya sa tufa masu kyawu, amma wanda ya mutu za a sa shi a cikin abin da aka samu, ƙasa za ta ce wannan ma abun ƴan kwanaki kaɗan. Da wanda yake raye shine yake da buƙatar sa kaya masu kyau. Yake ce musu kar ku tsadanta a cikin likafani, likafani ba za a tsadanta ba. Sannan kuma idan wannan alkhairin ne ke gare ni ya ce a wurin Allah, to Allah zai musayya mini wannan likafanin nawa, ya kasance gaba ɗaya abin da zan zo lahira da shi abu ne wanda Allah ya musayya sa, saboda zan kasance a cikin kabari kuma kamar ana rizko masa aljanna a kowane lokaci da safe da kuma yammaci, kuma zai kasance a cikin ni'ima. Idan kuma ba mutum ne ba ya ce shi mai alkhairi, to kuma abin da aka tsadanta na likafani an yi asarar kuɗi kuma zai saurin lalacewa. Yace sun zo a cikin dare wajen ziyararsa. A shari'a idan an zo ziyarar marasa lafiya ba za a jima ba a wurinsa. Shari'ar musulunci idan an zo ziyarar wanda bai da lafiya to ba a jimawa ƙwarai a wajensa. Da farko dai yana da kyau mu gane cewa Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haƙƙin musulmi akan musulmi haƙƙoƙi guda biyar da aka zana a cikin ruwayar Muslim, cewa na farko akwai maida mai sallama, akwai ziyararsa in bai da lafiya, ko kuma a bi gawarsa in ya rasu, sannan kuma a maida idan ya yi atishawa a maida masa, sannan kuma idan ya gayyace ka walima kana iya ka karɓa. Wannan su ne aka kawo guda biyar a wannan hadisi. Daga ciki akwai ziyarar marasa lafiya. Idan an zo ziyarar marasa lafiya kenan yana cikin haƙƙin musulmi akan musulmi ɗan uwansa a ziyarce sa in baya da lafiya. Sannan idan an zo ziyararsa ba za a zauna ba a yi tafira a wajensa, za a zo ziyararsa na a tambaya ya labarin jikinsa, a yi mai addu'a, daga nan sai a tafi. Daga cikin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake karanta ma wanda ya zo ziyararsa, yana karanta masa: as'alullahu alazim rabbul arshil azim ay yashfik, as'alullahu alazim rabbul arshil azim ay yashfik. Yace manzo Allah yana ce masa, ina roƙon Allah madaukakin sarki mai girma ya baka lafiya. Har so bakwai manzo Allah yake karanta wannan addu'a. Daga cikin manzo Allah yake cewa idan dai rashin lafiya ne wanda ba na ajali ba, to da an karanta wa marasa lafiya wannan addu'a guda so bakwai, to ya samu waraka da ikon Allah, ba zai jima ba ya tashi ya samu waraka. To wannan saɓanin abin da mutanen mu suke a irin wannan lokaci, a zo ziyarar marasa lafiya ai ta hira, ana sowa, ana hayaniya, a cika sa da ciyan kai da ba a ma san me yake ji ba, kuma ba a ma ƙoƙari yi masa addu'a in za a tashi daga wajensa. To wannan ya saba ma koyarwar addinin musulunci. Addinin musulunci ya tabbatar da ana zuwa ziyarar marasa lafiya, wannan haƙƙi ne na musulmai akan ƴan uwansu, sannan ana mai addu'a, sannan ba za a jima ba a wurinsa. Hadisi na gaba shi ma hadisi ne ingantacce, malamai daban-daban sun fitar da shi, musamman su Ibn Abi Dunya ya fitar da shi a cikin littafinsa, Imam Tabarani ya fitar da shi a cikin littafinsa. Imam Bukhari yake cewa daga Ibrahim ibn al-Munzir, daga Isa ibn al-Mughira, daga Ibn Abi Zaib, daga Jubair ibn Abi Salih, daga Ibn Shihab, daga Urwa ibn Zubair, daga Aisha radiyallahu anha take cewa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza ishtaka al-mu'minu, idan mu'mini baya da lafiya, akhlasahu Allah kama yukhallisu al-kiru khabas al-hadid. Allah yana tsamar da shi gaba ɗaya daga kurakuran da ya aikata wanda ba sa da kyawu, kamar yadda in aka sanya ƙarfe a cikin wuta aka huhura ta, to wannan ƙarfe zai narke, duk wani tsatsa da take da shi za ta fita. To haka Allah yake mai da mutum mumini lokacin da rashin lafiya ya kama sa. Idan kaga kamuwar rashin lafiya da mutum mumini yana nuna tsarki game ga zunubansa gaba ɗaya an gafarta masa kenan. Yadda ka san ƙarfe an narka shi da wuta, an hidda duk wannan dauɗa da tsatsa, to haka mumini yake komawa, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan rashin lafiya ya kama sa. Na'am.
قال حدثنا بشر قال حدثنا عبد الله قال أخبرنا يونس عن الزهري قال حدثني عروة عن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما من مسلم يصاب بمصيبة وجع أو مرض إلا كان كفارة ذنوبه حتى الشوكة يشاكها أو النكبة. قال حدثنا المكي قال حدثنا الجعيد بن عبد الرحمن عن عائشة بنت سعد أن أباها قال: اشتكيت بمكة شكوى شديدة، فجاء النبي صلى الله عليه وسلم يعودني، فقلت: يا رسول الله، إني أترك مالا وإني لم أترك إلا ابنة واحدة، أفأوصي بثلثي مالي وأترك الثلث؟ قال: لا. قال: أوصي النصف وأترك لها النصف؟ قال: لا. قال: فأوصي بالثلث وأترك لها الثلثين؟ قال: الثلث والثلث كثير. ثم وضع يده على جبهتي ثم مسح وجهي وبطني ثم قال: اللهم اشف سعدا وأتم له حجرته. فما زلت أجد برد يديه على كبدي فيما يخال إلي حتى الساعة.
Na'am, Imam al-Bukhari yake cewa daga Bishir, daga Abdullahi, daga Yunus, daga Imam Zuhri, yake cewa daga Urwa ibn Zubair, daga Aisha radiyallahu anha take cewa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wannan hadisi Imam al-Bukhari ya fitar da shi a cikin littafin sa, sai hadisi na 5640, aka Imam Muslim, Imam Ahmad da kuma sauran malamai. Manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma min muslimin yusabu bi musibatin, Ba wani mumini da ko musulmi da wata masiba za ta samu shi, waja'in aw maradin, ya kamu da zazzaɓi ko kuma rashin lafiya, illa kana kaffarata zunubihi, face kaffara ce ga zunubansa da ya aikata, hatta shaukatu ya shaquha, hamma kaya da za ta sokan mutum musulmi ko mumini, to kaffara ce ta zunubinsa. Awin nakata, ko kuma annakata, shine abin da yake samun ɗan adam na alhawadis, kamar yadda mai annihaya fi garibul hadis yake cewa mutum ƙarhe ya buge sa, kamar a wannan zamani sai a ce kamar accident, mutum ya yi accident ko kafar shi ta buge ko hannunsa ko wani abu nasa haka, to wannan shine ake ce ma annakaba. To wannan annakaba ko da shi ya samu mutum, abin da ake samuwa na karafuna, to Allah zai gafarta ma mutum zunubansa na akan haka. Kenan mutum mumini a kullun zai ji daɗi ne ta rayuwa, ba inda yana da lafiya zai ci gaba da ibada, ya bai da lafiya kuma za a ci gaba da bashi lada da kuma yafe masa zunubansa wanda ya aikata. Ashe duk gaba ɗaya rayuwar mumini alkhairi na gaba ɗayanta. Hadisi na gaba shi ma hadisi ne ingantacce, Imam Bukhari ya fitar da shi a cikin littafin sa sai hadisi na 5659, Imam Ahmad a cikin Al-Musnad, Abu Dawud a cikin littafin sa As-Sunan, Nasa'i As-Sunan, Ibn al-Bazzar, Al-Baihaqi da sauransu. Imam Bukhari yake cewa daga Makki, daga Ju'aid ibn Abdurrahman, daga Aisha binti Sa'adin take cewa anna abaha qala, babanta yake cewa, Sa'ad bin Abi Waqqas yake cewa, ishtakaitu bi Makkata shakwa shadidatan, ya ce na kamu da rashin lafiya, rashin lafiya mai tsanani a garin Makka lokacin da aka yi hajjatul wada. Yace ya kamu da rashin lafiya, rashin lafiya mai tsanani. Fa ja annabi sallallahu alaihi wasallam ya uduni, manzo Allah sai ya zo yana ziyara ta. Fa qultu, sai nace, ya Rasulullah, inni atruku malan, lalle ni zan bar dukiya mai yawa, wa inni lam atruku illa banatan wahida, kuma ban bar ba cikin iyalai na sai diyata ɗaya, ita ce za ta gada dukiyata. Afa usi bi sulusai mali, ina iya wasiya da sulusin dukiyata ɗaya cikin uku, wa atruku biyu cikin uku sulusai mali, ina iya ba da biyu cikin uku na dukiyata a matsayin wasiya, wa atruku sulusa, in bar sulusi. Qala, manzo Allah ya ce la. Qala usi nisf, ina iya ba da rabin dukiya, wa atruku laha nisfa, in bar ma yarinya diyata rabin dukiya, saboda mun sai idan mutum ya mutu ya bar diya kaɗai guda, to tana da gadon ta, nisfin dukiya za a bata, kamar da aka sani mutum bai suke cin nisfin dukiya a cikin ilmul fara'id. Wato shi yake cewa sai ya ba da sadaka nisifi, sai kuma ya bar mu wannan diyar tashi nisifi. Qala la, manzala ce a'a. Qala fa usi bis sulusi, in ba da sulusi a matsayin wasiya, in wa utruku laha sulusai, in bar mata sulusai na dukiya. Qala, manzala ce as-sulusu, ka ba da sulusin dukiyarka a matsayin wasiya. Manzala ce was sulusu kasirun, sulusi dai ma fa yana da yawa. Summa wada'a yadahu ala jabhati, ya ce manzo Allah sai ya aza hannunsa mai albarka akan goshina. Summa masaha wajhi wa batni, ya shafi fuskata har ma zuwa ga ciki na. Summa qala, sai ya ce, Allahumma shfi sa'adan, Allah ka ba Sa'ad lafiya, wa atimma lahu hijratuhu, Allah ka karɓi hijirar da Sa'ad yayi. Wa ma ziltu ajidu barada yadi, ya ce ban gushe ba a rayuwata ina jin sayyin hannun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ala kabari, akan kirjina, fi ma yaqulu, cikin inda manzo Allah ya taba daga goshina har zuwa cikina, ila hatta sa'a, ya ce har wannan lokaci ya ce yana jin sayyin hannun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi yana nuna muna Sa'ad la kamu da rashin lafiya yana a garin Madina, yana a garin Makka. Wannan abun kamar yadda aka san, bayan an yi hijira an koma garin Madina, an fita daga garin Makka. Mahi yawan sahabbai ba su so dawowa ba a garin Makka, suna ga idan sun dawo a garin Makka kamar sun ɓata hijirar suna. To sai wannan mutumin da baya da lafiya har ma shi ma yana ganin cewa to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, gashi dai inda rashin lafiya ya kama ni, ina jin tsoron na mutu a garin Makka, kuma hijirata na yi ta na koma garin Madina. Manzo Allah har ma kaga a ƙarshe yana addu'a cewa Allah ka karɓa masa sahabbai na hijirarsu. Idan hijirarka bata lalace ba dan ka dawo garin Makka ka zamna, ko kuma wani abu ya kaka mutun ya mutu ne, hijirar mutum bata lalace ba, tana nan. Sannan kuma abu na biyu, hadisi yana nuna mana cewa wannan Sa'ad ya yi ƙoƙarin yin wasiya da dukiyarsa. A cikin ayatul wasiya, ayatul wasiya wanda aka a cikin suratul Baqara, kutiba alaikum idza hadara ahadukum al-maut in taraka khayran lil wasiyati lil walidayni wal aqrabin haqqan alal muttaqin.
Allah ya rubuta wasiya akan wanda zai mutu, zai iya yin wasiya da dukiyarsa a ba wasu daga cikin danginsa, amma fa wanda ba sa cin gadansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa fala wasiyatu lil waris, duk wanda yake cin gadan ka to ba za ka yi mai wasiya ba, ba za ka iya ƙara mai wata dukiya ba kan dan ka mutu. Ba za a yi wasiya ba kenan da wanda yake cin gadan ka. To wannan yake ƙoƙari yin wasiya ga ƴan uwansa, tunda yana ga ɗiya guda ce kaɗai ke gare sa, kuma wannan ɗiyarsa a ƙa'ida tana cin rabin dukiya na, tana cin rabin dukiya kenan ba ta iya samun dukiya duk gaba ɗayanta, sai dai in an yi bincike ba a samu kowa ba. Wannan akwai mas'ala ta arrad. Sai yake cewa zai iya ba da biyu cikin uku na dukiyarsa, yana a ce da yana da wani kamar miliyan 9 zai iya ba da miliyan 6 a matsayin wasiya. Manzo Allah ce a'a, sulusi guda biyu yayi yawa ka ba da shi a matsayin wasiya. Yace zai iya ba da rabi, kamar kenan ya ba da rabin haka. Manzo Allah ce a'a, shi ma rabin ba za ka iya ba da shi ba a matsayin wasiya. Yace yana iya ba da sulusi ɗaya cikin uku. Manzo Allah ce sulusin ma fa yana da yawa. Daga nan malamai suka ce da an yi ƙasa, musamman a Shafi'iyya mun san cewa hukuncin su shine a yi ƙasa da sulusi, kenan a ta rubu'i, saboda manzo Allah ce ai sulusin ma yana da yawa. Amma a Malikiya sun tsaye da sulusi a matsayin abin da mutum zai iya wasiya da shi daga cikin dukiyarsa. In kuma ya wuce sulusi to ba za a zartar da shi ba, sai an nemi shawaran masu cin gado. In sun tabbatar sai a bar shi, in kuma ba su tabbatar ba sai a bar shi bakin sulusin da aka ce. Amma a Shafi'a suna ganin cewa sulusin ma da manzo Allah ce yayi yawa, to a mayar da shi bakin rubu'i. Sannan kuma manzo Allah ya addu'a cewa Allah ya warkar da shi. Allah madaukakin sarki ya sa manzo Allah ya aza hannunsa mai albarka akan goshinsa ya shafe sa, ya ce har yanzu yana jin wannan sayin lokacin da yake magana. Wannan mu'jiza ce fa tafiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda mu'jizunsa suna da yawa da aka ambata a cikin littattafai da sauransu. Na'am.
باب يكتب للمريض ما كان يعمل وهو صحيح. قال حدثنا قبيصة بن عقبة قال حدثنا سفيان عن علقمة بن يزيد بن مرثد عن القاسم بن مخيمرة عن عبد الله بن عمرو عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما من أحد يمرض إلا كتب له مثل ما كان يعمل وهو صحيح. قال حدثنا عارم قال حدثنا سعيد بن زيد قال حدثنا سنان أبو ربيعة قال حدثنا أنس بن مالك عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما من مسلم ابتلاه الله في جسده إلا كتب له ما كان يعمل في صحته ما كان مريضا، فإن عافاه أراه قال عصله، وإن قبضه غفر له. قال حدثنا موسى قال حدثنا حماد بن سلمة عن سنان عن أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم مثله وزاد قال: فإن شفاه عسله.
Na'am, Imam al-Bukhari yake cewa babu yuktabu lil maridi ma kana ya'malu wa huwa sahihun. Ana rubuta ma marasa lafiya abun da ya kasance yana aikatawa na alkhairi lokacin da baya da lahiya. Kenan lokacin da baya da lafiya to duk abun da yake yi na alkhairi to ladarsa ba za ta tsaya ba, za a ci gaba da rubuta masa wannan ladar tasa sa. Amma ana nufin abun da yake aikata ba kullum yana yin sa na alkhairi, yana da wasu sallolin da yake na nafila da yake yi kullum, ko da kaɗan na, to in bai da lafiya ma za a rubuta masa lada haka, lada waɗannan salloli. Amma kai na kai yau gobe ba kai, to baka ciki haka. Wanda yake ciki haka shine wanda kullun yana aikata wani aiki na alkhairi, to in bai da lafiya ma aikin nan na alkhairin nasa za a ci gaba da rubuta masa wannan lada. Kisa ake cewa ka riƙe aiki ɗan kaɗan wanda za ka riƙa yi kullum ya fi ka riƙa mai yawa ba a kullum ba, saboda shi na a kullum za ka iya samun lada ko da baka da lafiya, kamar yadda za mu ga hadisi na 500 Imam al-Bukhari ya kasa a cikin wannan littafi, da Ibn Abi Shayba a cikin littafinsa Al-Musannaf, da Al-Hakim cikin Al-Mustadrak. Imam al-Bukhari ke cewa daga Qabisa ibn Uqba, daga Sufyan ibn Alqama ibn Marsadin, daga Qasim ibn Mukhaira, daga Abdullah ibn Amari ibn al-As yake cewa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma min ahadin yamradu, ba wani ɗaya daga cikin Mutum musulmi wanda zai kamuwa da rashin lafiya, illa kutiba lahu mislu ma kana ya'malu wa huwa sahihun, face ya samu ladarsa kamar irin aikin da yake aikatawa lokacin da yake lahiyar salau. Kenan zai samu lada cikakka irin ladar da yake samu da yake lahiya lau, to haka Allah zai ba sa ladarsa cikakka, ba a tauye masa komi na ladarsa. Hadisi na gaba shi ma hadisi na sayyul lagairihi, hadisi ne sai wala gairihi. Imam al-Bukhari yake cewa daga Amir, daga Sa'id ibn Zaid, daga Sinan Abu Rabi'a, daga Anas bin Malik yake cewa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma min muslimin ibtalahu Allahu fi jasadihi, babu mutum musulmi wanda Allah zai jaraba sa ga jikinsa ya samu rashin lahiya, illa kutiba lahu ma kana ya'malu fi sihhatihi, face za a rubuta masa ladar da ya saba yin aikin alkhairi lokacin da yake lafiyar salau. Ma kana maridan, matuƙar dai baya da lafiya, to zai ci gaba da samun ladar aikin alkhairin da yake yi lokacin da yake da lahiya. Wa in afahu, idan Allah ya ba sa lahiya, urahu qala asalahu, Allah zai tsarkake sa, zai tace sa kamar baya da zunubi ko dai a cikin mutane, haka zai fito yana jin daɗin rayuwa. Wa in qabadahu, idan kuma Allah ya karɓi rayuwarsa a cikin wannan rashin lafiyar nasa, gafara lahu, kuma Allah zai gafarta masa zunubansa. Shi sa yana ɗaya daga cikin abin da magabata suke roƙon Allah ga Allah shi musu mutuwa fuji'a, mutum ya mutu kawai kwatsam a ce wane ya mutu haka ba tare da wani rashin lafiya ba. In rashin lafiya ya kawo mutum har ya mutu, to wannan yana zama kafara ga zunubinsa. Hadisi na gaba shi ma kamar wanda ya gabace sana, yana nuna cewa lalle kam idan mutum ya samu rashin lafiya yana samun ladan aikin alkhairin da yake lokacin da yake kamar lokacin da yake da lafiya. Idan ya tashi Allah zai tsarkake sa gaba ɗaya, idan kuma ya rasu Allah zai gafarta masa zunubansa. Na'am.
قال حدثنا قرة بن حبيب قال حدثنا إياس بن أبي تميمة عن عطاء بن أبي رباح عن أبي هريرة قال: جاءت الحمى إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقالت: ابعثني إلى آثر أهلك عندك. فبعثها إلى الأنصار، فبقيت عليهم 6 أيام وليالهن، فاشتد ذلك عليهم، فأتاهم في ديارهم فشكوا ذلك إليه، فجعل النبي صلى الله عليه وسلم يدخل دارا دارا وبيتا بيتا يدعو لهم بالعافية. فلما رجع تبعته امرأة منهم فقالت: والذي بعثك بالحق إني لمن الأنصار، وإن أبي لمن الأنصار، فادعوا الله لي كما دعوت للأنصار. قال: ما شئت، إن شئت أن دعوت الله أن يعافيك، وإن شئت صبرت ولك الجنة. قالت: بل أصبر ولا أجعل الجنة خطرا. وعن عطاء عن أبي هريرة قال: ما من مرض يصيبني أحب إلي من الحمى، لأنها تدخل في كل عضو مني، وإن الله عز وجل يعطي كل عضو قسطه من الأجر.
Na'am. Imam al-Bukhari ya kana hadisi na 502, hadisi ne sahihul lighairihi. Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin littafinsa Al-Musnad, haka Imam al-Baghawi a cikin Sharh Sunna. Imam al-Bukhari ke cewa daga Qurra ibn Habibin, daga Iyas ibn Abi Tamima, daga Ata ibn Abi Rabah, daga Abu Hurairah radiyallahu anhu yake cewa ja'atul humma ila nabi sallallahu alaihi wa sallam. Masassara, an san masassara ko? Ciwo na masassara ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqalat, sai ta ce, ib'asni ila athari ahlika indaka, ka tura ni wajen waɗanda suke iyalan da ka fi so a wurinka. Fa ba asaha ila al-ansar, manzo Allah sai ce to ki tafi wajen mutanen Madina. Wannan yana ɗaya daga cikin mu'jiza ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu abubuwa suna masa magana, ko kuma wasu abubuwa yana kiransu su zo. A dutse yana tasbihi ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda yake tasbihi ga annabi Dawud. Abinci yana tasbihi, sabai suke cewa muna cin abinci yana tasbihi, muna jin tasbihin wannan abinci tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka ɗauki Sunan Darimi, musamman a muqaddima, an kama mu'jizoji masu yawa na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan irin duk wata mu'jiza wadda wani annabi ya zo da ita, to manzo Allah yana da irin kwatankwacin wannan mu'jiza. Daga cikin abin da manzo Allah yake kira, kaga akwai irin itace Itace manzo Allah ya kira su su sai da cewa lalle shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na kuma su zo akan haka. Wannan shine mai Alburda yake cewa ja'atil da'awatihi ashjaru sajidatun tamshi ilaihi ala saqin bila qadami. Manzo Allah yana kiran itace su zo wajensa. To ita ma wannan da an ce ta zo wajen manzo Allah ba a mamaki, saboda mu'jiza ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce ki tai wajen mutanen Madina. Fa baqiyat alaihim sittata ayyamin wa layalihin, tayi kwana guda 7 wajen mutanen Madina ita wannan rashin lafiya na masassara. Fashtadda zalika alaihim, hamma abin ya tsananta ga mutanen Madina. Fa atahum fi diyarihim, manzo Allah ya zo a gidaddajin mutanen Madina. Fashakau zalika idan suka ce mutanen mu sun kamu da masassara. Faja'ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam yadkhulu daran daran, manzo Allah yana shiga gida gida, yana shiga gida gida, wa baitan baitin, da kuma daki daki da gida gida. Manzo Allah yana ziyara waɗanda ba sa da lahiya, ya da'u lahum bil afiya, yana roƙon Allah ya ba su lafiya. Kaga wannan shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yadda yake son sahabban sa, yake zuwa ziyarar su lokacin da rashin lafiya ya kama su. Manzo Allah yayi haka ne saboda ya kasance kafara ga zunuban da ma suka aikatawa. Falamma raja'a, yayin da manzo Allah ya dawo, tabi'atuhum ra'atun minhum, ɗaya daga cikin mata na mutanen Madina sai ta biyo manzo Allah. Faqala, sai ta ce, wallazi ba asaka bil haqqi, ina rantsuwa da wanda ya turo ka da gaskiya, Allah kenan, inni laminal ansar, tace ni ina cikin mutanen Madina, wa inna abi laminal ansar, kuma babana ma yana ɗaya daga cikin mutanen Madina. Fada'ullah li kama da auta lil ansar, mu ma ayi muna addu'a Allah ya ba mu lahiya kamar yadda kai mutanen Madina. Kaga su ba a musu ba. Qala, manzo Allah sai ce, ma shi ita in shi ita da autullaha ayyu afiyaki, idan kina so zan roki Allah ya ba ku lahiya gaba ɗaya da ku da babanku, wa in shi ita sabarta walakil janna, in kuma kuna so ku yi haƙuri amma fa aljanna ita ce makomako. To wannan macen ƙala ta ce, kai, bal asbir, zan yi haƙuri, wala aj'alul jannata khataran, bazan bar aljanna haka ba ta tafi ga banza. Ina ita ta ga cewa ga aljanna ƙaro ƙaro, bata san ba in aikin ma da za ta zai kai ta aljanna, kuma gashi an mata bisharar cewa in fa kuka yi haƙuri da wannan rashin lafiyar da ya same ku to aljanna, in kuma kuna so a roƙa muku Allah ya ba ku lafiya. Tace ina, a dai bar rashin lafiya ya ci gaba da zama, mu yi kirda da aljanna a lahira. Na'am. Hadisi na gaba, Imam al-Bukhari ke cewa daga Ata, daga Abu Hurairah radiyallahu anhu ya ce, ma min maradin yusibuni ahabba ilayya min al-humma, ya ce ba wani rashin lafiyar da nake so ya same ni kamar masassara, inji Abu Hurairah, li'annaha tadkhulu fi kulli udwin minni, saboda masassara tana shiga kowace gaba ta dan adam. Wa inna Allah azza wa jalla yu'ti kulla udwin qistahu min al-ajri, kuma kowace gaba Allah yana bata sakamakon ta na lada. Yasa masassara tana shiga gaba ɗaya jikin mutum. Wani lokaci kaje mutum na jin sai ana zahi, kaji shi sai na yake ji, yana makarkata da cinai da kai ko ina masassara kama take. Yasa Abu Hurairah yake cewa shi ba rashin lafiyar da yake so ma ya same shi kamar masassara, saboda idan ta same shi to gaba ɗaya gaɓoɓin jikinsa zai samu lada ne a cikin gaɓoɓin jikinsa gaba ɗaya. To yasa Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullah a cikin littafin sa na Tibbun Nabawi ya ka cewa masassara ma ta kamu ɗan adam wani abu ne na samun lahiya ga jikinka. Idan masassara ta kami ɗan adam to ana ga cewa akwai rashin lafiyoyi da yawa da ke jikinka wanda za su tafi saboda sanadiyar masassara ta kame ka. Shi sa masassara ya hayyan santoca ba za ta wuce kwana 3 ba, in dai ba masassara ce ba ta ajali, ba za ta wuce kwana 3 ba. Kaga mutum yana da masassara ta wuce kwana 3, to ya ce ba za a yi haka ba. Tana zauwa ne kwana 1 ko kwana 2 ko kwana 3, to ba za ta wuce haka ba. Idan kuma ta wuce kuma ta za abin da ta zam. Da haka mutum zai yi zazzaɓi, yau ka gansa masassara ka bai iya ma komi, amma ko da marece ke yi ko dare ko sahiya ta waye sai kaga gashi nan ya tashi ma yana tafiyarsa. Kisa daga cikin shawarwarin da ya ba da na waraka akan masassara akwai yin wanka da ruwa masu ɗan sanyi-sanyi a lokacin asuba. A lokacin asuba mutum ya yi wanka da ruwa masu ɗan sanyi-sanyi, to suna tafiyar da masassara. A irin kuma me ake cewa, irin magungunan da aka sani na yau da gobe, mutum yana iya wanka da irin kama wani dogon yaro haka a dafa maka shi kai wanka da shi, to masassara za ta tsere da ikon Allah. Amma kaga 'yan zamani su dai a ba su magunguna, a sa musu serum, a yi musu allurai, su ta kashe kuɗi na banza da ga abubuwa kuma irin na da wanda suna waraka cikin ruwan sanyi, sannan kuma ba tare da ka kashe ko dala ba, kuma ka samu lafiya mai ɗan karen kyau ga jikinka. Na'am.
قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن الأعمش عن أبي وائل عن أبي نحيلة قيل له: ادع الله. قال: اللهم انقص من المرض ولا تنقص من الأجر. فقيل له: ادعو ادعو. فقال: اللهم اجعلني من المقربين واجعل أمي من الحور العين. قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن عمران بن مسلم أبي بكر قال: حدثني عطاء بن أبي رباح قال: قال لي ابن عباس: ألا أريك امرأة من أهل الجنة؟ قلت: بلى. قال: هذه المرأة السوداء أتت النبي صلى الله عليه وسلم فقالت: إني أسرع وإني أتكشف، فادعوا الله لي. قال: إن شئت صبرت ولك الجنة، وإن شئت دعوت الله أن يعافيك. فقالت: أصبر. فقالت: إني أتكشف، فادعوا الله لي ألا أتكشف. فدعا لها. قال حدثنا محمد بن سلام قال حدثنا مخلد عن ابن جريج قال أخبرني عطاء أنه رأى أم زفر، تلك المرأة الطويلة السوداء، على سلم الكعبة. قال: وأخبرني عبد الله بن أبي مليكة أن القاسم أخبره أن عائشة أخبرته أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول: ما أصاب المؤمن من شوكة فما فوقها فهو كفارة. قال حدثنا بشر قال حدثنا عبد الله قال حدثنا عبيد الله بن عبد الرحمن بن عبد الله بن موهب قال حدثني عمي عبيد الله بن عبد الله بن موهب قال: سمعت أبا هريرة يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من مسلم يشاك شوكة في الدنيا يحتسبها إلا قص بها من خطاياه يوم القيامة. قال حدثنا عمر قال حدثنا أبي قال حدثنا الأعمش قال حدثني أبو سفيان عن جابر قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: ما من مؤمن ولا مؤمنة ولا مسلم ولا مسلمة يمرض مرضا إلا قص الله به عنه من خطاياه.
Na'am, Imam al-Bukhari ya ka wannan hadisi na 504, hadisi ne wanda Imam Tabarani ya fitar da shi a cikin littafinsa Al-Mu'jam al-Kabir, haka Imam al-Mizzi a cikin littafinsa na Tahzibul Kamal da sauran malamai. Imam al-Bukhari yake cewa daga Muhammad ibn Yusuf, daga Sufyan an al-Amash, daga Abi Wa'il yake cewa daga Abi Nuhaila yake cewa qila lahu, aka ce ma Abi Nuhaila, ud'ullah, ka roki Allah mana ya baka lahiya. Qala, sai ce, Allahumma qus min al-marad, Allah ka rage muna wannan rashin lafiyar da muke fama da shi, wala tanqus min al-ajr, amma ga a rage muna lada. Kaji, ga a rage musu lada amma a rage musu rashin lafiyar da suke fama da ita, saboda rashin lafiya mun san kafara ce ga zunubi idan mutum yana musulmi ko mumini ko musulma ko kuma mumina. To amma lada kuma ya ce ga a rage rashin lafiya dai a rage. Qila lahu, sai aka ce masa, udu udu, ci gaba da addu'a. Faqala, sai ce, Allahumma ja'alni minal muqarrabina, Allah ka sanya ni cikin bayonka wanda suke makusantanka, waj'al ummi minal hurul in, kuma ka sanya ma'aifiyata cikin hurul in. Kaje masu addu'a kenan, ya ce mammarsa ma ta kasance cikin matan hurul in, sannan shi kuma ya kasance cikin makusanta Allah. Mu ma Allah ka sanya mu a cikin makusantanka, ka sanya iyayenmu cikin hurul in. Imam al-Bukhari yake cewa daga Musaddad, daga Yahya ibn Imran ibn Muslim, daga Abi Bakar, daga Ata ibn Abi Rabah yake cewa qala li Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas ya ce da ni. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya fitar da shi da Imam Muslim. Yace Abdullah ibn Abbas ya ce da ni, ala urika mar'atan min ahli janna, shin baka san na nuna maka wadda take mace ƴar aljanna? Qultu, nace, bala. Qala, sai ce, hazihil mar'atu sauda'u, waccan macen da ka gani mai bakan launi, a titin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, ta zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqalat, sai ta ce, inni usra'u, ni ina kamuwa da ciyan da yake kama ta wanda gaba ɗaya ba sai inda take ba, farfaɗiya ake ci a irin wannan zamani, ta yadda mutum zai faɗi gaba ɗaya, duk gaba ɗaya kayansa ma suna iya buɗewa. Ta ce wa inni aka tashi aka kashafu, ina kuma kayana suna buɗewa saboda bata san ma halin da take ciki ba. Fada'ullah hali, ta ce a roƙa min Allah na samu waraka. Ƙala, sai manzo Allah ya ce, in shi ita sabarta walakil janna, in kina so ki haƙuri da wannan rashin lafiyar naki, amma fa aljanna ce makomaki. Wa in shi ita da autullah ayyu
Yake in kina so kuma zan roki Allah ya baki lahiya. Faqala, sai ta ce asbir, zai yi haƙuri akan wannan rashin lafiya saboda in samu aljanna. Faqala, sai ta ce inni atakashafu, to sai dai fa tufafina suna budewa lokacin da wannan abin ya kama ni na farfadiya. Fada'ullah li Allah atakashafa, a roƙa mini Allah ga tufafina su riƙa budewa lokacin da wannan abin ya kama ni. Fada ala, manzo Allah ya mata addu'a, Allah madaukakin sarki ya sa ko da wannan abin ya kama ta tufanta ba za su kwaraye ba. Ita ma kaga ta yi haƙuri akan rashin lafiyar ta, manzo Allah ya mata bishara da aljanna. Hadisi na gaba shi ma hadisi ne ingantacce. A Imam al-Bukhari ya fitar da shi bayan ya fitar da wannan da ya gabata, yake cewa daga Muhammad ibn Salam a cikin Sahih kenan, daga Makhlad, daga Ibn Jurayj, daga yake cewa daga Ata, yake cewa annahu ra'a Ummi Zufra, ya ga wannan macen da ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mata ta yi haƙuri akan rashin lafiya, Allah zai ba ta aljanna. Ya ganta ya ce tawilatan, mace ce wadda take doguwa, sauda, kuma tana da bakan launi, ala sullamil ka'aba, tana akan ishalkin da ake tattaka a shiga cikin ɗakin Ka'aba kenan. Mace ta hatta samu daraja ma a cikin sahabbai. To wannan da ake nuna cewa mace mai baƙar fata, idan mutane suka yi yawa masu fararen fata, to in za a nuna wani a ce wane kaza dan a gane shi, to ana iya amfani da launinsa a ce launi kaza ke gare sa. Wannan baya nuna kuma kamar an ci zarafinsa na ko kuma an gayi wani abu nasa da bai da kyau. A'a, ana ƙoƙarin jama'a su gane shi ne da irin abun da suka sani. A gane ko? To yake cewa ya ganta ta samu wani matsayi mai girma a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, har ana darajanta ta saboda an ga gaya aljanna. Imam al-Bukhari bayan ya kawo wannan isnadi yake ta daga Abdullah ibn Abi Mulaika, daga Al-Qasim ya ba su labari zuwa ga Aisha radiyallahu anha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana cewa ma asabal mu'mina min shaukatin, duk abun da ya samu mutum mumini ko mumina, ko da ko kaya ce, fama fauka, ko abin da yake sama gare ta, wa huwa kaffaratun, wannan fa yafuwar zunubin sa ce, yafuwar kurakuransa ne Allah yake masa akan wannan abun da ya same sa. Shi ma hadisi na gaba daga Bishir, daga Abdullah, daga Ubaidillah ibn Abdurrahman ibn Abdullah ibn Mawhib, yake cewa daga ammi Ubaidillah ibn Abdullah ibn Mawhib, ya ji Abu Hurairah radiyallahu anhu yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min muslimin yushaku shaukatan, ba wani mumini wanda ma zai taka kaya fi duniya, a nan duniya, ya tasibu ha, ya nemi ladar haka a wurin Allah, illa qussa biha min khatayahu yawmal qiyama, face an rage masa kurakuransa a tashin kiyama. Kenan duk abin da ya same ka, idan ka nemi lada ga Allah, kai haƙuri, ka dogara da Allah shine ya aza maka, to lalle zaka samu lada cikakka, kuma zai kasance yafuwa ga kurakuranka da ka aikata a nan duniya. Imam Bukhari ya ka hadisi na ƙarshe a wannan babu, yake cewa daga Umar ibn Hafs ibn Giyas, daga babansa ibn Giyas, daga Al-A'mash, daga Abu Sufyan, daga Jabir bin Abdullah yake cewa ya ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min mu'minin wala mu'minatin, ba wani mutum mumini ko mace mumina, wala muslimin wala muslimatin, ko mutum musulmi ko musulma, yamradu marada, wanda zai kamuwa da rashin lafiya, illa qassallahu bihi anhu min khatayahu, face Allah ya rage masa kurakuransa akan haka, har ma ta kai kurakuran gaba ɗaya an yafe masa, har ma ya zo game da Allah baya da wani laifi ko ɗai a wurin Allah. Shi sa gaba ɗaya rayuwar mumini alkhairi ta, kuma ya ci gaba da haƙuri akan duk abin da ya same ka na rashin lafiya, zai kasance maka kafara a wurin Allah, wanda zai ɗaukakar da darajarka akan haka. Allah ya ɗaukar darajar mu gaba ɗaya. Allah ya gafarta muna, Allah ya karɓi ayyukan mu na alkhairi. Duk abin da yake kurakure ne wanda muke aikatawa, Allah ya gafarta muna. Inda muka yi daidai, Allah ya karɓa muna, kure Allah ya yafe muna. Allah ya ba mu zaman lahiya a garin mu, Allah ya ba mu zaman lahiya a ƙasar mu, Allah ya taimake mu a cikin duk abin da muke aikatawa. Duk abin da yake na alkhairi na wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roke ka, ya Allah, Allah ka haɗa mu da shi. Duk abin da yake na sharri ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roke ka tsare sa, Allah mu ma ka tsare mu gaba ɗaya. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa li ulama'ina wa liman sabaqana bil iman. Subhana rabbina rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.